Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Billy Pinky Darling, kashi na 12. Nan ya fara cire botar ɗin rigar shi a cewar shi zai yi wanka. Nan da ta shi cire rigar ta shiga zare bel ɗin, yayin da ta kalle shi ta wani maraice fuska ta ce, "Please Bobby, ina neman wata alfarma, dan Allah wannan karan kakkace a'a." Menene Billy ta? Nan ta gaya mishi, ya kalle ta sau ɗaya kawai da kai, ya ce, "Gaskiya ki haƙuri, hakan ba zai samu ba." Kallonsa ta yi kamar za ta yi kuka, ya tashi ya wuce toilet, cike da shagwaba ta bi shi toilet tana mishi kuka. Wata uwar tsawa ya daka mata ya ce, "So nawa zan ce ki daina min wannan maganar ne? Please get out." Ba shiri ta fita ta je ta faɗa da cike kan gado tana rusa kuka. Ya jima kafin ya fito, ya samu har lokacin Billy kuka take. Ya yi tsaye yana kallanta, cikin fushi ta tashi ta fita, ya bi ta da ido, yayin da ya ƙara jin kansa da ɓacin rai har yana ji kamar ya bi ta yi mata faɗa. Sai dai kuma da ya tuna cewa tunanin shi da nata ba ɗaya ba ne kuma shine babba, ya kamata ya sako ya je ya rarrashe ta. Nan ya bi ta falo, ya samu ta haɗe kai da gwiwa tana faman ci gaba da kuka. Ya zauna kusa da ita tare da dafa ta, ta yi saurin janye mishi hannu, inda ya shiga magana cikin muryar lallashi ce, "Billy ta, ki daina kukan nan haka, ba kya gudun ciwon kai ne? Gashi kuma kin san baki da isasshiyar lafiya." Ya faɗa ka ne yayin da ya jawo ta jikinsa zai share mata hawaye. Ta so ta fusge jikinta daga nashi saboda ya ɓata mata rai kan tsawar da ya daka mata. Sai kuma ta ga in dai hakan ba riba gara ta hakura ta lallaba shi ko zai hakura ya yadda da abin da take so. Nan ta ƙara lafewa a jikin shi, ta ɗago da idanuwansa da suka cika tab da ƙwalla. Ta ce, "Please Bobby, ka taya ni yaƙin nan ko Abba zai amince mai da mama, tunda ta yi nadama abin da ta aikata. Kuma tun lokacin cikin aiko masa da saƙon ban haƙuri take." Kawai da kansa ya domin ko kaɗan baya son tana mishi maganar mama saboda illata Billy da ta so ta yi. Sai duk ya ji ya tsane ta har baya son ya ji an ambaci sunanta. Billy ta jiyo da fuskar sa wacce ke ɗauke da damuwa ta ce, "Please Bobby, dan Allah." Kallon ta yi yayin da zuciyar shi ke ingiza shi akan ya daka mata tsawar da ko kuskure ba za ta ƙare na tuntuɓa sa da wannan zancen ba. Amma gani yadda take ta lallaba shi yasa ya danne duk wani abu da yake ji. Ya shiga share mata hawayen da suka gangaro sannan ya ce, "Na ji Billy ta, zan yi wa Abba magana." Sosai ta ji daɗi har tana mishi godiya, dan ta ji hannun shi suka haura sama domin sanya tufafi, kasancewa kowannen su towel ne a jikin shi. Karfe 8:30 na yamma, Hakim ne ya tsaya a jikin madubi ya fito daga wanka, yana goge su kanshi da ɗan ƙaramin tawul. Billy ce ta shigo ɗakin sanye da ƴar ficikar rigar bacci mara hannu iya cinya, yayin da ake hango rabin ƙirjinta a waje saboda yanayin style ɗin miyar rigar. A hankali ta rungumo Hakim ta baya inda suke hangen juna ta jikin miro. Murmushi suka saka wa junansu, sannan ya zagayo da ita ya zauna da ita akan cinye shi. Ya kai ɗan yatsan shi kan tsagin mamanta yana yawo da shi. Cikin hikima Billy ta janye hannun shi saboda ta san in ya fara wasa da abokan wasan nashi ba dainawa zai yi ba. Kiss ya ɗora ƙirjin nata kafin Billy ke cewa, "Godiya nake mai soldier man. Na ji daɗin yadda Abba ya haƙura ya mai da mama, amma please gobe za ka bani na je gidan?" Shiru ya mata yayin da murmushin fuskarsa ya ɓace, ya kalle ta sau ɗaya kau da kai. Nan wayar shi ta yi ƙara, da kuma wayata. Wanda kafin ya ce haka ta yi niyyar ɗauko mishi wayan saboda tana tunanin abbanta ne ya kira. Dan tana cikin waya da shi ne cajin wayar ta ya ƙare sai ta yi ɗakin Hakim. Da hanzari ta tafi ɗauko wayan tana faɗin, "Allah ya sa abba na ne." Ƙara ta saki saboda faɗuwar da ta yi sakamakon wani jiri da ya ɗebe ta. Ba shirya Hakim ya jefar da ɗan ƙaramin tawul ɗin da ke hannun shi. Yana isa ya tayar da ita ta faɗa kan ƙirjinsa da ƙarfi. Duk ta bi ta ƙanƙame shi tana kuka kamar wacce ta tsorata. Hakan ya sa Hakim ya ɗago da fuskarta tare da faɗin, "Billy ta, menene?" Ta ce, "Wani irin jiri ne ya ɗebe ni har na ga ɗakin yana juya min kamar zai faɗo min." "Oh no, sorry, amma ba abin da ya same ki ku?" "A'a, ba komai." Nan ya kwantar da ita akan ƙirjin shi yana mata sannu. Shafo cikin ta ya ji tayi, yayi saurin kallon ta tare da shafo cikin ya ce, "Wani abu ya same mu ne?" Girgiza kanta ta ce, "Mm, ba komai. No, tashi mu je asibiti a duba saboda hankali na ya fi kwanciya." Da hakan suka shirya sai asibiti. Bayan an gama duba ta Amjad ya ce faduwar da ta bai illata bebin ba, amma ta rage dogon motsi sosai saboda hakan ne ke sa ta jijiri ya ɗibe ta kai tsaye. Kuma dama ba cika san mai ciki tana fusgar jikinta ba, musamman ga mai sabon ciki. Ga wasu magunguna da zan rubuta maka sai ka siya mata su ta ringa sha. Nan Hakim ya karɓi takarda tare da sauke ajiyar zuciya. Ya yi wa Amjad godiya kafin ya riƙo hannun Billy ya ce mu je. Sannan sannan lokaci ke ta tafiya inda yanzu cikin Pinky ya kai har wata 6. Shiri take cikin sauri yayin da Hakim ke tsaye na jiranta za su je wurin bikin Fina da Naini. Ya ce, "Billy ta, kin ga mutane sai kira na ake ta yi, ke kuma shirin naki ya ƙi ƙare." Ya haƙuri Bobby, yanzu nan zan ƙarasa shirin. Numfashi ya sauke ya duka a hankali kan cikinta da ya dan fara fitowa, ya ɗora kiss ya ce, "Sorry my child, ni zan tafi, ku same ni a mota." Nan ya tashi ya ɗora mata kiss a kumatu, ya ce, "Zan jira ki a mota." Gyaɗa mishi kai ta yayin da take ci gaba da shiri. Tana gamawa ta tafi saura saura ta same shi a mota suka tafi. Sun jima sosai da zuwa sai ga Billy ta dawo ita da Hajiya Sima, sai dai bata jira Hajiya Sima ba ta shiga ɓangaren su Umma. Kafin ta shiga wata ta tsaye da ita, ta ce, "Dan Allah Pinky fa." "Ni ce Pinky, da wani abu ne?" Sai da ta kalli cikin Billy ta ce, "No, ba komai, kawai ni kawar Fina ce. Ina son je event ɗin da ake yi yau ne amma ban gane wurin ba." "Ayya, wato ke kawar Fina ce, amma ya aka ba mu san juna ba?" "Ba za ki san ni ba saboda a kasuwa kawai abotar ta mu ta haɗu." "Oke, haka ne, ba zan san ki ba gaskiya, amma mu je daga ciki, idan zan koma sai mu tafi tare." Nan suka shiga, baƙuwar ta zauna, Billy ta haura sama ɗakin Umma. Ta samu Umma tana waya, ta zauna tare da kwantar da kanta aka faɗa Umma. Umma na gama waya ta ce, "Umma, yunwa nake ji, ko akwai madara a nan ɓangaren naku, saboda mu a ɓangaren mu jiya da daddare na karasa shanye ta."
Cabɗi, sai dai ki je ki bincika idan zaki samu, saboda jiya Sifina da suka kwanta a nan ita suka bawa ƙarfi. Cikin shagwaba ta tashi ta ce, Allah ya sa zan samu. Nan ta nufi firjin ɗakin. A ɓangaren bako kuwa waya take tana dube-dube kamar mara gaskiya. Ta ce, kin ga Halima kamar ba abinci ta zo nema ba fa. Saboda ta shiga daga ciki ta ce na jira ta ta fito mu tafi. Haba, so nawa zan gaya miki abinci ta zo nema? Ina biye da ita a gurin biki, duk abin da take ina sane. Kawai ki je firji ki samu madara saboda ita tafi so. Sai ki zuba wannan garin maganin a ciki, in ya so ki fito ki bar gidan kafin su zo su riske ki. Ni dai fata na Allah ya sa Sima ce za ta bata madarar da hannunta saboda aikin zai fi kyau. Amma ina kula tun a can ita take nema mata abin da za ta ci. Na san ba za a samu matsala ba, ita za ta nema mata ko wannan karan. To ai kuwa ga Shajiya Sima ta zama tafi a mota, bata fito ba har yanzu sai waya take. Eh, ki yi aikin ki kawai, kuma idan madaran ma suna da yawa ki bi kowace ki saka. Duka? Eh mana, to wai san wacce za ta ɗauka a ciki? Kuma maganin ba kisa yake ba, kawai dai za a sha wahala, wanda in Bili ta sha ko saƙon ɗaya ba za a ƙara ba yaron cikin ta zai mutu. To kamar yadda yaron cikin ya mutu ba zai sake dawowa ba har abada, haka auren Sima zai mutu har abada, ba za ta kuma sake yin wani auren ba. To amma me yasa sai Bili kaɗai yake son a bawa maganin? Saboda ita kaɗai na sani mace mai ciki ne wata 6. Kuma boka ya ce sai cikin wata 6 ne zai yi aikin. Just kawai ki min aiki na ki sauri ki zo na baki ladanki. Okay to. Nan ta tashi ta nufi firiji, ko da ta buɗe firjin madara ɗaya ta samu. Cikin hanzari ta zuba garin maganin ta rufe, tana rufe firjin sai ga Hajiya Sima ta shigo, wanda ya daidai da sakuwar Pinki, sai kukan shagwaba take tana faɗin, wani ina zan samu madara ne a gidan nan? Ganin baƙo a gun firji yasa Hajiya Sima ta ce, ya dai, wani abu kike so? Eh wallahi ruwa, ruwa na sha. Bili da ta karasu ta ce, ya haƙuri ban baki ruwa ba na tafi. Amma dala cikin firjin nan ko akwai madara? Eh, ina ga kamar na ganta a ciki. Hajiya Sima ta ce, lalle bari mu ga kamar na hango ta kafin ta rufe firjin. Dan da buɗe ta ɗauko Bili wacce ta buga ihun murna ta karɓi madara a hannun Hajiya Sima. Baƙuwar ta ce, Pinki, ni zan tafi saboda na kira Fina ta yi min kwatancen gurin. Ina so na je kafin bikin yayi nisa. Oke, shikenan sai mun haɗu. Bili kuwa ta buɗe madarar, za ta kafa kwalin gaba ɗaya a baki sai aka karɓe kwalin tare da cewa ban fara ra'ayin wannan ɗan ƙaramin bakin ya ƙara girma ba. Ina kofi da ba za a zuba ki sha da shi ba. Cikin ɓacin rai irin na shagwaba ta kalla Hakim wanda ya karɓe kwalin. Ta ce, me haka Bobi? Ai ke zan ce me haka? Kin baro gurin biki bayan kin san cewa ba irin bikin da zaki bar gurin ba ne. Ai yanzu koma zan yi, ba na madarar in sha tukunna sai mu je. Dama mama ta ce ita ba za ta koma ba. No, a je zancen madarar ki zo mu je, ni sauri nake. Kuka ta saka masa ta ce, ni dai please ka bani na sha tukunna idan mun dawo ba. Ya faɗa haka ne yayin da Umma ta sako. Bili ta kalli Umma cikin kuka ta ce, Umma wai ba zai bari na sha madarar ba sai mun dawo, kuma yunwa ni ji kamar na mutu. Haba Hakim, ya tana jin wa zaka ce sai kun dawo? Bayan yunwa ce ma ta dawo da ita gida. Amma Umma shine za ta saka min kuka bata mun bayani ba bayan ta san bana son kukan nan da take yi, kuma yunwa sai ka ce ba abinci a can. Duk ina kulolin abincin da kika baro. Bobby bana ra'ayin ko ɗaya a cikinsu kuma ba fresh milk a gurin. Ya buga guntun tsaki ya ce, zo mu je kya sha a cikin mota. Kunkuni ta shiga yi, ita ba za ta ma sha ba ko da ko yunwa za ta kashe ta. Hakim ya ji sak me take faɗa yayi shiru kamar bai ji ta ba. Da suka shiga mota ya bata madara ta ki karɓa, nan ya aje mata akan jikinta ya ja mota cikin ɓacin rai. Suna isa ta fita tun motar bata karasa tsayawa ba, ta kuma jefar da madara akan sai ta wuce. Kallon ta kawai Hakim ya yi, shi ma ya fito daga motar ba tare da ya ɗauko mata madarar ba. Tun 6 sai wajen ƙarfe 9 na dare suka dawo, inda har yanzu Bili fushi take yi. Sun dan jima da dawowa, Hakim ya je ɗakin Bili ya samu har ta yi wanka tana shirin kwanciya. Zama ya kusa da ita yana rarrashin ta har ya samu ta hakura suka je ɗakin shi. Suna shiga ɗaki ya buɗe firiji ya ɗauko madara da kofi. Ya je ya zauna a kusa da ita ya tsiyaya mata a kofi ya ce, ungo ki sha, tunda muka shigo na saka miki ita a firiji har ta dan soma yin sanyi. Ba musu ta karɓa, ta kai kan lips ɗinta kenan ta ji bata yi sanyi yadda take so ba. Cikin fushi ta ajiye kofin ta ce, tun ɗazu da a ce ka bani na sha da sanyin da ai da na fi jin daɗin ta, amma sai da ka bari ta rage sanyi zaka wani ce min na sha. Tishu ya ɗauko ya goge mata lips ɗinta inda take ɗauke da ɗigon madaran. Ya ce, ya haƙuri bari na sanya miki ƙanƙara ta ƙara sanyi sai ki sha kin ji. Bata ce komai ba sai kwanciya ta yi akan gadon tana kuka mai cike da shagwaba. Nan Hakim ya je fasa kankara ya saka mata, sai da ya fahimci ta yi sanyi ya ce, kukan ya isa haka, tashi ki sha yanzu. Ai daidai yanda yake so kin ji. Nan ta tashi da saurinta don yunwa take ji sosai. Bebin cikinta duk ya hana ta saka sai motsi yake. Jawo ta yi jikin shi zai fara bata, ya ce, bari na sha tukunna ji idan ta yi yanda yake so. Kar ki sha ki ji bata yi miki yanda yake so ba ki ƙara saka min kuka. Nan ya kai kofin bakin sa ya kurba, ya ce, wow, sanyin yayi daidai ko yanda yake so. Waya buɗe bakin ki sha. Nan ta buɗe bakinta, bai riga ya bata ba wani irin tari ya zo mishi ba shiri ya ajiye kofin. Ya fara tari har da su zamewa kan gado. Duk Bili ta rikice ta durƙusa kusa da shi tana murza mishi bayan shi, sai sannan take mishi. Ganin tana ƙoƙarin yi mishi kuka ya samu da kyar ya tsaye da tarin. Ya ce, is okay, ya dan sarƙe ne kake kuka kin ji? In gwasha kai yunwa taimikewa, amma ki ma ki hankali kai ya kware ki kin ji? Gida mishi kai ta yi, ya tashi cikin sauri na fito saboda tarin da ke ƙoƙarin sake zuwan mishi. Da shiga shi ya kunna famfo don kar ta ji sautin tarin da yake, wanda dan tsananin wahala har wani kala amai ya fara yi mara kyan gani. Bili ko sai da ta ƙara kankara ta yi zaune tare da kai kofin bakinta. A kan stool ta ajiye kofin saboda wani news take kallo a BBC. Ta tashi cikin sauri tana faɗin, Bobby, zuwa ga wani abu da yake faruwa a ƙasar. Cak komai nata ya tsaya saboda kin da ta samu cikin wani hali zaune da bas duk ya galabaita sai kwara amai yake, wanda duk a tunaninta ya zo kuskure bakinsa ne sai ta samu saɓanin hakan. Cike da santa ya kuka ta durƙusa kusa da shi sai tambayoyi take mishi. Hakim kasa ce mata komai sai ƙoƙarin kwanciya yake kan kirjinta. Haka ta rungume shi bata damu da aman da ke jikinsa ba, duk ta bi ta rikice, ganin tarin sai abin da ya karu. Duk dabara ta bace mata sai kuka ta saka tana faɗin, na shiga uku Bobi, dan Allah ka daina tarin nan haka. Da kire samu ya ce, ki daina kuka ki kira mu Amjad a waya. Nan ta tashi cikin sauri ta nemo waya ta kira Amjad sannan ta koma toilet. Ganin tarin ya ɗara ta ɗan ji ƙarfin cire mishi kayan jikin shi. Ta sa ruwa ta wanke mishi jikin shi, inda da kyar ta iya tayar da shi tsaye ta ɗaura mishi tawul suka fito. Ya kwanta akan gado, ta je ta ɗebo ruwa a kofi ta hau kan gadon, ta tallafo shi tana bashi ruwan.
Da ya gama shan ruwan ta kwantar da shi wanda ya daidai da jin knocking. A hankali ta tashi ta nemi hijab ta saka, sannan ta buɗe ɗaki. Amjad ne ya shigo da sallamar shi, ta amsa sallamar a sanyaye kafin ta fita ta ba su guri. Sai da ya gama bincikar Hakim ya buƙaci ta zo, inda ya tambaye ta me abin da ya ci na ƙarshe. Ta ce madara ce fa ya sha ta ƙware shi, shine haddasa amai. No, wannan ba zancen ƙwarewa ba ne kawai, amma muga madarar tana ina idan ba expire ta yi ba. Nan ya duba expiring da ta ga ba ta yi expire ba. Kafin ita mai sha, gaskiya bana iya tana ya ci wani abu, saboda ko a gurin biki ba wani abu da na ga ya ci. Oke, zan mishi allura yanzu, zan kuma je na madarar gobe, zan da sakamakon binciken da na yi akan ta. Nan ya ɗauki ta cikin kofin ya zuba a cikin kwalin, ya yi wa Hakim allura sannan ya fita. Bili tana mishi godiya. Bata hau gadon ba sai da ta haɗa mishi kofi ta shiga bashi a hankali har sai da ya ce ya isa haka. Ajiye kofin ta yi yayin da take mishi kallon tausayi, saman ganin yadda idanun shi suka yi jajawur, duk jijiyoyin kanshi sun tashi, ga jikin shi da ya zafi sosai, sai numfashi yake fitarwa a wahale. Da safe cikin juriya yake yin komai har ya samu ya sallah, sai dai ba masallaci ya je ba saboda baya jin ƙarfin tafiya. Bayan sun gama sallah, Bili ta kalle shi da kulawa tana murmushi, tana mishi sannu, cikin sakin fuska ya amsa mata. Hijabin jikinta ta cire ta kwantar da shi akan cinyoyinta, inda ta shiga shafar suman kanshi a hankali, daga haka har yayi bacci. Sai da baccin sa ya nisa ta ɗauko filo ta kwantar da shi akai, ita kuma ta tashi ta shiga gyaran ɗakin har zuwa nata ɗakin. Bayan ta fito ta haɗa breakfast, inda ta samu Baraka na share gidan. Sai wajen ƙarfe 10 ta kammala komai, ta je da shirin wankan ta ɗakin Hakim. Ta samu ya tashi daga bacci sai tari yake cike da ban tausayi haddasa aman jini. Hakan ya tashi hankalin Pinky sosai, cikin kuka ta kira Umma ta sanar da ita. Umma ce ta fara zuwa kafin Amjad, sai da Umma ta nemi ta ji yadda ciwon ya fara. Bili ta gaya mata abin da ta sani daga shan madara. Nan Amjad ya ce gashi kuwa iya binciken da ne ban ga wani abu a cikin madarar wanda za a ce shine yake sa shi tari haka ba. Amma mu je asibiti domin na yi ƙoƙarin bincike akan Hakim ko za a iya gano ainihin ciwon da ke damun shi. Sai da Bili da Hakim suka yi wanka sannan suka kama hanya asibiti. Bayan an je asibiti an yi iya binciken da za a yi amma ba a gano komai ba. Haka suka dawo gida jiki a sanye, inda Umma bata shigo gida ba, ta tafi domin samawa Hakim maganin Hausa ko Allah zai sa a dace. Bili kuwa ɓangaren su suka je inda take rungume da Hakim sai kuka take. Baraka ta zo ta same ta riƙe da waya a hannunta. Ta miƙa wa Bili tana faɗin ɗazu na je gaida Umma ta bani ta ce in kawo miki. Wata ƙilba kuwa ce ta je ta manta da ita. Bashiri Pinky ta jefar da waya ganin yadda Hakim ya zame jiki sai aman jini yake kwarawa. Ta ce na shiga uku, dan Allah Baraka taimaka min da ruwa. A gurguje Baraka ta je ta ɗebo ruwa. Bili ta karɓi ruwan ta ba Hakim. Ya dakatar da ita yana faɗin please Pinky ki min addu'a tukunna ko Allah zai rage min wannan azabar. Ba musu ta tofe ruwan da addu'a ta bashi. Bai fi minti 5 da shan ruwan ba tarin ya fara sauƙi. Nan Bili ta kama shi suka haura sama domin barwa Baraka gurin ta gyara. Suna shiga ɗakin ta cire mishi rigar jikin shi ta bashi da singileta da dogon wando. Sannan ta koma ƙasa ta ɗebo masa breakfast ta ya zaune tana bashi. Yayin da yake karɓa yana ci, wanda da kire yake samun abincin yana wuce mishi saboda irin yadda maƙogarin shi ke mishi. Gashi ba yadda iya saboda yunwa yake ji sosai. Tana kammala bashi abincin ya nemi guri ya kwanta, ita kuma ta fara yin nata breakfast ɗin. Tana gamawa Hakim ya nemi ta cire mishi vest ɗin shi saboda zafi yake ji. Nan ta cire mishi tare da ƙara ƙarfin esin. Nan yayin ƙura zai tashi zaune, cikin hanzari Bili ta taimaka mishi. Hakim ya ce please Bili ta dan samu min sweet na sa a bakina saboda bana jin daɗin bakin nan nawa. Kamar guda nawa za a ɗauko? Ƙwara ɗaya ma kawai ta isa. Nan ta ɓare sweet ɗin ta saka mishi a baki wanda ya daidai da nokin da suka ji. Zuwa ta buɗe ƙofa ta samu Baraka a tsaye. Baraka ta ce gashi wayan da kika jefar tun ɗazu sai faman kira ake yi. Bili ta karɓo wayar ta rufe ƙofa. Kafin ta ɗaga kiran wayar ta tsinke, ta zauna Hakim ya karɓo wayar yana dubawa. Ya ce wayar waye? Wai wata baƙuwar Fina ce ta zo jiya tana so za ta je event ɗin da ake yi. Shine ta manta wayar. Okay, yau unguwa an sake kira. Nan Bili ta karɓo wayar inda ta ga sunan Anta Halima na yawo akan screen ɗin wayar. Daga wayar ta yi kafin ta ce komai Halima ta fara cewa amma ke ba 'yar iska irin ki. Kin san ba za ki iya aikin ba shine kika sani baki? Gashi kin san boka ya ce a wannan rana ake son Bili ta sha wannan maganin. Idan ranar ta wuce ko ta sha yaron cikin ba zai mutu ba. Domin maganin ba zai yi aiki ba bare har buri na ya cika na ganin na lalata auren Sima. Gashi kin shanta ke tun jiya baki ba labarin ki bare na ji bayani. Kuma sai faman kiran ki nake baki a daga waya. Lafiya dai? Me yake faruwa ne? In ce da kin yi nasarar saka wannan garin maganin a cikin madarar. Ya kika yi min shiru? Ki min magana mana. Bili kam saurin rufe bakinta ta saboda kukan da yake ƙoƙarin kubce mata. Sai kallon cikin da take kafin take kallon Hakim da yake ƙoƙarin yi mata magana. Yace Bili ta saurin rufe mishi baki ta dora mai waya a kunne. Inda Halima sai faɗa take tana cewa ki ni ki min magana. Na san kina ji na, gara ma ki daina wani ɓoye ɓoye. So nake kawai na ji idan kin kasa aikin ki na koma gurin boka na samu wata mafitar kan lokaci ya kure mu. Nan Hakim ya kashe wayar ya kalli Bili wacce ta fara fitar da sautin kuka. Ya rungume ta yana lallashin ta ya ce ban gane me yake faruwa ba. Amma kamar na san wannan muryar. Cikin kuka tace Anta Halima ce kawar mama. Ta karasa gaya mishi duk abin da ta ji a waya. Inda hankalin Hakim ya tashi sosai, ya shiga tambayar ta idan jiya bata sha madara bayan shiga sa toilet. Ta ce ban sha ba. Ajiya zuciya ya sauke yayin da wayar bakuwar ta sake ci gaba da ruri. Rai ɓace ya ɗauki wayar, har yana niyyar cika ta da masifa sai kuma ya fasa. Ya canza amma muryar shi tare da faɗin ki yi haƙuri mai wayar bacci take bata san ma ta ɗaga wayar ba. Amma me za a ce mata idan ta farka? Kai waye? Ni saurayinta ne. Ka ji matsalar ko? Wato bakar jarabar ta ce ta motsa shine har ta kasa zuwa ta mun bayani. To idan ta farka ka gaya mata ta same ni a gida. Amma ba gidanmu ba, gidana da nake zaune ni kaɗai. To shikenan yanzu nan zan tashi ta ko na sanar da ita. Da yafi domin idan na ga ta jima zan iya zuwa na same ku ko ma a wani hotel kuke. Nan ta katse wayar, ya juya ya kalli Bili ya ce maza ki shirya mu je wallahi yau kashin ta ya bushe. Sai na ga bayan ta kafin maganin nan ya karasa illata ni. Bili kam duk ta rude ta kasa yin komai sai Hakim ne ya shirya ta. Ya ɗauki bindiga suka kama hanya zuwa gidan Halima, inda suka kira Umma da Hajiya Sima da kuma Abban Bili da na Hakim. Suka ce su same su a can kawai akwai magana. Ba ƙaramin tashin hankali Halima ta shiga da jin abin da ya kawo sa Hakim, amma haka da take ta ce ba da ita aka yi waya ba. Ya je can ya nemi koma wace ce kai ta yi mata da hanya a gida. Cikin ɓacin rai Hakim ya ɗora mata bindiga a goshe ce sai ta yi bayanin abin da take shirin aiwatarwa ko kuma ya harbe ta yanzu.
Ai kuwa nan jikinta ya ɗauki rawa, duk ta ruɗe ta shiga yi mishi bayani. Bayan ta gama ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya kare min Bili ta, domin ni na sha maganin. Dan haka kafin na mutu sai na kashe ki tukunna." "Dan Allah kar ka kashe ni, ba wai maganin mutuwa ba ne, wallahi yaron ciki kawai yake kashewa. Kuma ban yi hakan ba sai dan na raba auren Sima, amma dan Allah ku yi haƙuri." Nan ta shiga ba su haƙuri har tana ƙoƙarin kama kafafun Bili. Nan Hakim ya shiga shurunta da kafa yana faɗin, "Wa zaki roƙa gafara da kike tunanin zai yafe miki?" Haka ya bi ta sai buga mata kan bindiga yake aka, inda nan take kanta ya fashe sai jini yake fitarwa. Bai damu da ganin jininta ba, sai dukan ta yake ci gaba da yi, domin har ga Allah kashe ta yake da niyyar saboda zuciya ta kawo mishi iya wuya. Bili sai kallon ikon Allah take domin ba taɓa ganin Hakim ya hasala irin yau ba. Duk ta bi ta tsorata tana gudun kai yayi kisan kai. Haka yasa ta je ta riƙe bindiga, inda a zuciya Hakim ya karɓe bindigar, wanda ba mistake Hakim ya harba bindigar ta sami ginin ɗakin, yayin da Bili ta saki wani razanannen ihu ta kankame Hakim kamar wacce take shirin shigewa jikinsa. Sai kuka take a tsorace, duk jikinta ya ɗauki rawa. Su Abba ne suka shigo suna tambayar lafiya, me yake faruwa haka muke jin ƙarar bindiga kafin mu shigo? Wani mugun kallo Hakim yake yi wa Halima, ya ce, "Ai sai ki musu bayanin muguntar da ke shirin aiwatarwa, la'ananniyan mata kawai." Ba musu ta shiga yi musu bayanin komai tana roƙon gafara, inda gaba ɗayan suka shiga yin tar da abin da suka ji. Yayin da Hakim yake ta famar rarrashin Bili, a fakaice kai hannu kan cikinta saboda wani irin juyi da ya ji bebin yana yi. Ba shi da wata nutsuwa sai sun je asibiti, saboda motsin ya wuce yadda bebin ke motsawa koyaushe. Haka yasa ya kira police a gaggauce suka zo suka tafi da Halima domin a bata azabar da nan gaba ko kare ba za ta yi ƙoƙarin illatawa ba. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa asibiti, aka duba ta bata da wata matsala, inda Amjad ya sanar da su razana ce kawai. Na suka kama hanyar komawa gida cike da ta'ajibi da kuma jin daɗin Bili bata sha wannan madarar ba. Har suka isa gida Bili jikinta kyarma yake. Fitowa suka daga cikin mota yayin da Hakim ke riƙe da hannun Bili. Ya ɗauko bindiga zai shiga da ita cikin gida. Bili ta saurin shigewa jikinta saboda bata son bindigar ta taɓa ta. Hakan ya sa Hakim ko motsi ya kasa yi saboda yadda ta shige jikin shi. Yace, "It's okay Bili, ta bindiga ba za ta taɓa ki ba. Kin ga na mamaye da ita cikin mota." Nan ya samu ta sassauta riƙon da ta yi mishi suka shiga cikin gida. Suna isa gida Hakim ya shiga toilet domin watsa ruwa, wanda kafin ya je sai da ya tambayi Bili ko tana buƙatar watsa ruwa, ta ce mishi a'a. Bai wani jima bai fito ya sami Bili inda ya bata, sai wani kallon shi take ɗare ɗare kamar wata mai jin shakkun shi. Tun bayan azahar da ya fita bai dawo ba sai bayan sallar la'asar. Ma'ana sai da ya bincike shi da police har suka gano wannan yarinyar, wacce tun jiya da ta saka garin maganin ta fita ta yi hatsarin mota, shine aka kai ta asibiti, inda yanzu Hakim ya sa an kai ta sel, a cewa sa ta yi jinya a can in ta kamar ta mugunta. Wanda kafin ya baro gurin su ba irin roƙon da ba su yi mishi ba akan yayi haƙuri a fitar da su. Sun tuba ba za su sake ba, amma tamkar ba da Hakim suke zancen ba, yayi tafiyarsa. Bangaren su Umma ya fara zuwa ya sanar da su yanda ya kwashe da su Halima. Ya kuma ce ba zai sa a fitar da su ba sai sun sha azaba mai tsanani. Umma da Hajiya Sima suka ce yayi daidai, ai gobe za su ƙara tunanin yi wa wani ba. Nan yayi sallama da su ya tafi ɓangaren su. Ya samu Bili ta gama sallah ta yi kwance a gurin da ta yi sallah. Sai yawo take da ɗan yatsanta tana bin zanen sallayan da ke kan kafet ɗin. Sallama da ta je ya sa ta ɗagowa ta je a hankali ta rungumo shi tana mishi sanin da zuwa tare da karɓar ledar da take hannun shi. Kan sallaye suka je suka zauna, Hakim ya buƙaci Bili ta buɗe ledar. Madara ce a ciki daga sasshiyar kaza sai ice cream. Nan ta tashi ta ɗauko musu plate sai da suka ci suka ƙoshi. Hakim ya ce, "Bili ta, ko za ki iya halartar event ɗin da za a yi anjima ko na je ni kaɗai?" "Eh, zan iya zuwa." Ya ce, "Okay, tashi mu je mu yi wanka mu shirya." A nan ɗakin suka yi wanka suka shirya suka fita, inda a cikin mota Hakim ke sanar da ita cewa sun nemi wannan baƙuwar, ashe ƙarya take ba ƙawar Fina bace, kuma tana fita ta yi accident, shine bata sami isa gun Haliman ba. Nan Bili ta mai da hankali tana sauraron shi, daga ƙarshe ta ce, "Allah shirye su, mu kuma Allah ya ƙara kare mu da kariyarsa." Hakim ya ce amin, wanda ya daidai da isassu. Bili na zuwa ta sami Fina sai fushi take da ita, nan ta sanar da ita duk abin da ya faru. Ai kuwa ta shiga tsine wasu Halima. Sai dare suka shigo, yayin da suka shigo da kayayyakin da Hakim ya siyo da za a buƙata kamar su madara da sauransu. Washe gari ne aka ɗaura auren Fina da Naini, inda kowa ya yi farin ciki da ɗaurin auren. Da yamma aka yi wankin amarya aka kai ta. Zuwa 11:30 na dare suka dawo gida, har sun yi wanka, inda Hakim sai tsula Bili tsiya yake, wai shi ma yau fa ango ne yana buƙatar amaryar shi. Duk da agajiye take amma bata nuna mishi ba, saboda ta san Hakim mutum ne mai haƙuri da yakan iya jimawa bai buƙaci haƙƙinsa ba. Dan ta ba da kai bori ya hau, suka faranta wa juna sosai, saboda sun jima ba su zagaye duniyar ma'aurata ba. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, yau cikin Bili ya cika wata 9, shagwaba kuwa sai abin da ya ƙara a gun Bili, domin tunda cikin ya fara nauyi komai Hakim ne ke mata. Kukan shagwaba take yi wa Hakim har da bubbuga kafa a ƙasa, duk da tulun cikin da ke gabanta kuwa, wanda tana yin shagwaban ne kan cewa idan ta haihu ɓangaren su Umma za ta koma da zama. Hakim kuma ya ce ba za a yi haka ba, sai dai gogo ta dawo ɓangaren su da zama. Hakan ya sa ta kuka tana magana cikin shagwaba, shi kuma yana maida mata amsa cikin irin yanayin yadda take magana. "Dan Allah Bobi kai haƙuri ni naje ba sai gogo ta zo ba. Dan Allah dai ki yi haƙuri gogo ta zo. Dan Allah dai ku amsa mana sallamar da muke ta yi tun ɗazu." Naini ne ya magana da yanayin irin yadda ya ji suna yi, wanda ya zo ne shi da Fina wacce ke ɗauke da ɗan ƙaramin ciki na wata 3. Dariya suka yi gaba ɗaya har da Bili wacce ke ɗauke da hawaye a kumatunta. A nan suka yi ne sai dare suka tafi. Da daddare suna cikin bacci Hakim ya ji ihun Bili kamar a mafarki, sai kiran sunan shi take. Ya tashi firgigit ya nufi toilet ɗin da yake jin sautin kukanta. Ko da ya shiga ya samu duk ta yi zufa sai kuka take tana yarfa hannu. Da hanzarin shi ya kwaɓe rigar jikin shi ya durƙusa yana share mata gumi. Duk ya ruɗe yana tambayar ta me yake faruwa. Cikin kuka mai nuna ta daɗe tana shan wahala ta ce, "Wayyo Allah Bobi, baya na ciwo, zan mutu." Ihu ta saki tana fusga wandon jikinta. A rikice Hakim ya taya ta cire wandon nan ta yi wani ihu mai ƙarfi. Fit katotuwar jaririya ta fito jawur da ita. Nan kawai Bili ta jingina a jikin gini tana sauke wahalallen numfashi. Hakim ko jariri yake kallo haɗe da cibiyar da ke reto a jikin Bili. Mabiya bata riga ta fito ba. Hakim ya ce, "Bili ta, ga me da zan yi da wannan abin da ke reto a tsakaninku?" "Ni ma ban sani ba Bobi." Da kyar ta samu ta farta haka, sai kawai ta sulale ta sume mishi a gurin. A rikice ya shiga kiran sunanta yana jijjiga ta amma bata motsa ba.
Ga jinjira sai tsale ihu take. Nan ya fita a gurguje je ɓangaren su Umma ya kira ta. Tana zuwa ta samu mabiya ta faɗo, dan saka kwasa sai asibiti. Ba a sha wata wahala ba ta farfaɗo, ba a sallame su ba sai da aka tabbatar da lafiyarta da ta bebi. Zaune yake a bayanta ya dan kwanto mata kaɗan. Hakim wani irin farin ciki ne ke fusgashi yayin da ke shafar kan jaririyar a hankali, wacce gaba ɗaya Bili ta kwaso, sai duk Hakim ya ƙara son Bili. Kallon da yake yana so ya ce Bili ta taimaka wa bebi ta da mama ta shako. Ba mu so ta shiga buɗe botal ɗin rigarta, inda suka kama maman a tare suka saka a bakin bebin. Bebi ko ta kama tsotsan mama yayin da Bili ta maƙe jikinta kaɗan. Hakim ya ce ya dai Bili ta da zafi ne? A'a, ba wani zafi sosai, kawai dai wani abu na jini da ta kama maman tana tsotsa. Murmushi ya ce kin san shine na farko, dole zaki ji wani abu. Nan ya ƙara ɗago bebi domin ya ji daɗin shan maman, inda ya kai hannu yana ƙara saka mata maman a baki. Umma ce ta fito daga toilet ta same su ta ce oh ni wai kai wani irin rashin kunya ne ke damun ka? Kuma kai da nace kar ka shigo sai an kammala gyara ɗakin nan, amma sai da ka shigo hankalinka ya kwanta. Yi haƙuri Umma, wallahi na ƙagu ne, kuma tun jiya sa Amjad da Nani suke falo suna so su ga bebi. Yanzu a cikin daren nan ka taso su? Umma wani dare? An fayi asuba yanzu nan ma muka da daga masallaci. To fita dai ka ba mu guri tukunna, in bebin ta gama shan maman ka zo ka karɓe ta. Cikin dariya har yana hada da dan gudu ya fita saboda yadda Umma ke kore shi. Tana faɗin ka zo kai zaune a bayan ta kana ba bibi mama sai ka ce kai ne mai mama. Bili dai murmushi kawai ta yi tana ci gaba da shayar da bibi. Ranar suna bebin ta ci sunan Sukainat, inda aka yi shagalin biki kamar ba a mutuwa. Sosai Hakim ke baiwa shi kulawa, koyaushe yana riƙe da ita, har yana jin kamar ka a karɓe ta daga hannun shi. Sanan sanan lokaci ke ta tafiya, yanzu har Sukainat ta kai wata 3, yayin da ta yi kyau ta yi wayo ta kuma ƙara ƙiba, ƴar bulbul jawur da ita, kamar ka taɓa jini ya fito, son kowa kin wanda ya rasa, domin kallo ɗaya za ka yi mata ka ji ta shiga ranka, musamman yadda gashin kanta ya fito laya-laya ga sulɓi da laushi kamar ɗiyar Indiyawa. Hakim ne kwance sanye da singlet da dogon wando, yayin da Sukainat take kwance akan kirjinsa yana shafa su kanta a hankali har zuwa gadon bayanta, wanda yana mata haka ne saboda bacci yake so ta yi. Ba jima kuwa bacci ya ɗauke ta, yayin da Bili ta fito daga wanka tana tsine gashin kanta da ɗan ƙaramin tawul. Hakim ya tsire fatar jikinta da kallo wacce ta ƙara kyau da lafiya. A jiya zuciya ya sauke saboda tsananin sha'awar ta da yake, saboda tun lokacin da ta haihu bai sake neman haƙƙinsa ba. Musamman yadda Umma ta mai gargaɗi kan kare ga Bili a gurin shi zai nemi haƙƙinsa. Ya bari sai jikinta ya yi ƙwari tukun zuwa lokacin da ta yi 40. Shine har yanzu bai nemi haƙƙinsa ba, a cewa lafiyar Bili ta fi masa komai. Tashi ya je shimfiɗe Sukainat a ƙaramin gadonta, inda sai da ya mata addu'a kafin ya bar gurinta. Bili da ke kallon shi ta sake murmushin da ya ƙara bayyana da kyawunta, tare da ware hannayen da ta ce ni ma ɗauke ni a yi min addu'a ne bacci. Kamar jira yake ya zo da murmushin shi ya ɗauke ta cak suka faɗa kan gado, tare da ƙoƙarin zare mata tawul ɗin jikinta. Turo baki ta ce Bobi addu'a fa na ce kamun. A hankali ya limshe idanun shi tare da ɗora mata kiss akan bakinta da ta turo. Ya ce ai shirin bacci zan yi miki tukun, ko haka zaki baccin da tawul? Oke to bari na nemo kayan baccin. Ta faɗa haka ne yayin da take yunkurin tashi. Sai dai Hakim da ya mata rumfa ya ƙi ya ɗaga, sai faman kallon ta yake cike da sha'awa. Ta ce lafiya Bobi, me kake so? Ya ce wannan nake so. Kunya ta je ta ɗan kautar da fuskarta tana murmushi. Ya ce ko ba za ki iya ba ne kan in takura ki. Shiru ta yi mishi yayin da still murmushin jin kunya na kan fuskarta. Ya ce please Billy ta ki ce wani abu mana, za ki iya ko na baki ki bacci. Rufe fuskarta ta yi da tafukan hannayenta ta ce mishi zan iya. Daɗi ya ji har cikin ransa har ya saki ɗan murmushi yana kallon yanayin jin kunyarta. Nan ta buɗe fuskarta a hankali tana kallon dimples ɗinsa da suka lotsa. Ta kai 'yan yatsunta ta lotsa su ciki. Hakim ya riƙo yatsun wanda daga nan ya fara abubuwa yayin da take mayar masa da martani. Har sai da suka jima suna wasa da jikin junansu. Sannan suka lula duniyar ma'aurata wacce suka ji daɗinta sosai. Amma suna sambatu, sai dai sambatun ba komai ba ne face furta irin yadda suke matuƙar son junansu. Alhamdulillahi, dukan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ba mu ikon kammala wannan littafi mai suna Billy Pinky Darling, wanda Bilkisu Abubakar Billy Gero ta rubuta. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana. Ina ƙara godiya gare ku 'yan tsakar gidan da kuka dinga bibiyar wannan labari tun daga fara shi haka zuwa ƙarshen sa. Sannan ina ƙara godiya ga 'yan uwa da suke taya mi sharing a group group na WhatsApp da Facebook. Sannan da waɗanda suke ba 'yan uwansa da abokan arziki labarin tashar tsakar gida domin su ma su zo su ji irin wainar da ake toyawa. Hakan yasa tsakar gida ya zama babban gida wurin halar masoya da abokan arziki. Na gode sosai, Allah ya ba mu da san juna. Sannan kamar yadda na gaya muku, a jibi insha Allah za mu fara labarin mai suna Maƙotan Juna. To, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Labarin Maƙotan Juna na zaɓo shi ne saboda tsananin darasin da ke cikin labarin, wanda marubuciyar ta zo da wani salo ne na musamman na faɗakarwa, amma ta yi shi ne akan ma'aurata, ba saurayi da budurwa ba. Hakan yasa nake ba da shawara kamar yadda na baku shawara a cikin littafin Damata, cewa labarin Maƙotan Juna ba na ji da yara ba ne. Idan da hali, kar ka ji labarin tare da wanda kake jin kunya, kasancewar labarin da akwai al'amura na ma'aurata sosai a cikinsa, wanda za mu iya bakin ƙoƙari wajen tsallake wani gurin, wani gurin kuma dole sai an faɗa. Don haka ina ƙara sanar da ku cewa Maƙotan Juna ba na ji da yara ba ne, amma tabbas labari ne mai matuƙar darasi. Ku kasance da ni a jibi inda zan kawo muku wannan labari na Maƙotan Juna. A ƙarshe ina ƙara godiya da jinjina ga marubuciyar wannan littafi, wato Bilkisu Abubakar Bili Gero, da ta ba mu damar karanta wannan littafi nata. Allah ya saka da alkhairi. Mu kasance da ku a jibin inda za mu fara Maƙotan Juna. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.